Jummai Dillaliya, Jummai Dillaliya, Jummai Dillaliya, Jummai Dillaliya.
Abin da yake tafa da ni kenan. Dukkan abin da zaka kawo gidanka, ka tabbatar da ka kawo halak. Rayuwar nan zaka duba ka gani yaro, in mu ne yau ba mu ne gobe ba. Yau halak ɗin ma kana ga inda ake fafutuka da ita take suɓucewa, ballantana ka haɗa da haram. Dan Allah dan Annabi ka kiyaye. Kuma ina so in maka magana akan matan nan, shi kuma matan nan wai ita Jummai Dillaliya. Ka ga dai yanda kuke, kana zaune lami salamun ƙaulan rabu rahimu. Yanzu wannan matan shu'uma ce, wallahi baka ji inda ake zantanta ba har kafafen gidan rediyo. Ka fita daga harkarta, ba kai ba ita. Ka ji na gaya ma.
Insha Allah zan Zan kiyaye Allah ya sayar.
Ba kai ba ita.
Insha Allah za a gyara.
Assalamu alaikum. Koma munafiki. Da ban ganka ba haka za a ce min ka fita. Algungui koma ko in kwaɗa mamari.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. Wata rana idan mu ne, wata ran ma mu ne ba. Halin mu miyo gyara, duniya ba ta basuwa. Idan yau kai ne, gobe ai ba kai ne ba. Halin mu miyo gyara, rayuwa ba ta basuwa. Rike Allah rabba, har da ka zama mai cinyar ba. Bar sauri malam, duniya ba ta basuwa.
Babu yadda zan yi a cikin zuciyata na rabu da baƙin ciki da tunani da ɓacin rai. Ba don komai ba sai don shaƙiƙai na waɗanda suke ‘yan uwana sun ƙi yarda su bi irin turbar da nake bi wacce za mu tsira a duniya kuma za mu tsira a lahira. Matsayin ku matsayin 'ya'yan da na haifa ne a cikina, saboda ni ne babban ku. Babban kuma duk inda yake a cikin gida matsayin sa na uba ne. Akwai baƙin ciki da takaici. Bawan Allah nan ko kwana 40 bai cika ba da komawa zuwa ƙarfin izzati. Amma aka manta da mutuwarsa, aka ɗauko fefe irin na baya Saratu. Wanda wannan fefan mummunan fefe ne a wajensa, mummunan fefe ne a wajen ku, mummunan fefe ne ga duk mutumin da zai kalli dangin gidanmu. Ka zo aka mai da shi sabo.
Yaya, to sai dai ka yi haƙuri don Allah, za mu gyara, ko in ce za ta gyara, tunda ka gani dama harkar fadillanci na nake, ita ce take gararin gabanta.
Kuma dama Saratu mutumin nan da ransa babu irin fitina da shakiyanci da fitsara irin wanda baki masa cikin gidansa. Duk sanda ke gara ma haka zaki fita, ki fita, amma ba mata aure ba. Haka zaki dawo cikin gidan kamar akuya. To irin sai yanzu ne aka saki aka fara irin sai yanzu aka dasa cikin gidan. Ki duba ki ga irin shigar da kika yanzu a jikinki. Matar da take ta kaba. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wata 4, arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10 za ta yi mace in mijinta ya mutu tana cikin mummunan shiga. Duk wata sutura mai ado ba za ta sata ba, ba za ta sa sarƙa ba, ba za ta sa ɗan kunna ba, ba za ta sa turare ba. Mai sai dai wanda ya shafi rawa ko sabulu mai ƙanshi ba za ta wanka da shi ba. Sai ta yi wata 4 da kwana 10. Amma ke gashi mijinki ko kwana 40 bai cika da mutuwa ba, domin irin shigar da kika yi.
Kuma irin wannan shigar taki, ko mijinki bai mutu ba, haramun ce. Kin yi ƙarin gashi. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce siffofi guda biyu ban gansu ba, ba riske su ba, amma za su zo a zamanina. Kasiyatun ariyatun, mata masu yin tufafi, ga tufafi a jikinsu amma kuma tsirara suke tafiya. Ma'ilatun mumilatun, masu rangwada suna ɗaukar hankalin mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa usuhunna, kansu ka asnamul bukhti, kamar bayan aturkumani raƙumi mutum zo biyu yake, saboda gashin da suke yi jerin suke karawa. Yanzu gashi nake yi ƙarin gashi wanda haramun, ko mijinki ya mutu ko mace kika yi sannan ki fita. Wannan takaici da abin kunya da ba za ku haƙura ku bar shi ba, ban san inda zan sa kaina a garin nan ba. Sannan dillanci da kike yi a matsayin ki na dillaliya, ba tun yau ba nake ƙoƙarin sai na taka miki birki don babu alheri a cikinsa. Ba ki wuce aure ba.
Yaya, aure kuma? Yaya, to goɗo goɗo da ni zai aure ni da wannan halin nawa? Kuma wace sana'a zan yi? Na dinga zuwa ina ka bani kuɗi, ai ba za a bani abin da nake so ba.
A dillancin nan naki ba ɗa mai ido zai haifar miki ba, ba kuma ɗa mai ido zai haifar mun ba. Ban ina matsayin na almajiri, ban ga abin da za ki rasa a wajen nan, abin da za ki ciki sa ko ki yi sutura da shi ba, in dai ɗan abin da za a yi asiri da shi. Ba irin ɗauki ba daɗin da ba ke yi a ciki. To ne damuwata da bakin ciki na, ku samu ku sauke waɗannan miyagun abubuwa da kuke aikatawa. Idan kuka wanke hannunku daga yanzu, ku ji buƙata ta ta biya.
Insha Allah za mu daina. A yi haƙuri, za mu ƙara. Ita ce dai mai shiɗanci.
Ai duk ba wani maganar shedanci, gaba ɗaya shedanci kuke aikata da lafiya. Gaba ɗayan ku shedanci kuke aikata. Dillanci a ciki, shin dillancin da kike yi babu menene, wace illa ce ba ki haifarwa ciki? Ni da abin da nake buƙata shi ne ku wanke hannunku daga kan irin abin da kuke aikata wannan mummunan. Ba hanyar bautar ba ita ce za ta fiye muku sauƙi a duniya, ita ce za ta fiye muku sauƙi a lahira. Mace inda duk take a duniya, suturar ta guda biyu ce. In ta tsallake wannan suturar, wallahi tsirara take tafiya ko ƴar wace ce. Suturar ta farko gidan mijinta. In ta wuce gidan miji, to wallahi tsirara take tafiya ko ƴar wace ce ita. Suturar ta na biyu, in ji manzon Allah, kabarinta da za a sa ta a rufa ta a ciki, shi ke nan sauran gobe kiyama ta tashi.
Wata rana idan mu ne, wata ran ma mu ne ma. Halin mamiyo yara, duniya ba tabbas ba. Idan yau kai ne, gobe ai ba kai ne ba.
Salamu alaikum. A'a, Kakuleti.
Hajjaji Makkatu, Hajjaji ikon Allah.
Tabija, a nan kike?
Ai nan da kike gani, a nan nake.
Yanzu duk wannan sana'ar ki ce?
Duka kayana ne, Hajjaji.
Babu macen da ta taɓa burge ni a duniya irin ki. Yau wa'annan matan na yanzu ina za su yi wannan sana'a?
Ai ni Hajjaji, in dai akan neman halak ne, to babu inda ba za ki ganna ba.
Ai ni harka in na neman kuɗi ne ina son shi.
Shi yasa ba na son ya Hajjaji.
Yanzu wannan nawa nawa?
Ai Hajjaji, ƙaraso daga ciki.
Kin ban izini in shigo?
Ƙaraso.
Alhamdulillah.
Shigo shigo.
Ai na ji daɗi. Ni fa ina so a karrama ni fa.
Ai Hajjaji, girman ki ne, ai dole a karrama ki.
Na kika wannan abin naki ne?
Cika kayan da nake nan na.
To ai irin sana'ar da nake so na yi. Na tara kuɗi na rasa yadda zan yi da su, sai dai a yi ta cuta ta. To me zai hana in zo in cika wannan store ɗin?
Ai Hajjaji, kin
Tun da kasa kaya kina siyarwa, muna raba riba ta.
Amma kin san uwar kuɗi na wani, ni kuma ba na son harkar cin amana cakuleti.
Hajjaju, ba za ki same ni da can amana ba, dama ai uwar kuɗi naki ne, ni ribar ma ya ishe ni, Hajjaju.
Saboda kin san mutanen yanzu ne sun zama abin tsoro, ni kuma ina da amana, amma ni akan kuɗi ban ni da kirki. Kin yadda za a yi mu'amala?
Na yadda Hajjaju, baki da matsala. Baki da matsala.
Yanzu a nan me za ki dan babbani in je in dan tattallasa?
Sai a haɗa miki komai ma ki je ki tattallata, ai mun kin san kwastoma.
Cakuleti, na ji daɗin wannan haɗuwa.
Allah Hajjaju.
A Husna, ina kika shiga ne nake ta neman ki? Na duba ɗaki ban ganki ba. Ina kika je?
Caji na na farko, kin san me cajin nan shegen bacci ne da shi. Ba zai tashi ba sai ƙarfe 10 na safe.
To kin ga kasuwa za ki raka ni, an kawo min ka za mu je mu ɗebo kaya.
Kasuwa kuma, anti?
Ƙwarai ma kuwa.
Amma dai ba yanzu ba.
Yanzu kuwa, ai yanzu ma koma za ki.
Kai anti, kin ga fa ko wanka ban yi ba.
Haba Husna, suka ce za ta je gidan biki? Wani irin wanka? Kin ga mu je, in turare ne zan baki ki fesa.
Kai anti, kin dai na ce sai na raka.
Ai mun ka tafi tare ne zan fi jin daɗi, Husna ta.
Dillaliya, oh Jummai, Jummai dillaliya, Jummai, Jummai dillaliya, Jummai ce, Jummai, Jummai dillaliya, dillaliya, Jummai, Jummai dillaliya, ki ji tsoron Allah, Jummai dillaliya, zaki kuma gare shi, Jummai dillaliya. Saki bar ha'inci, Jummai dillaliya, shi sharɗan aike ne, Jummai dillaliya, a zama saki daina butulci, Jummai dillaliya, an yarda kin ta amana, Jummai dillaliya, ki nema albar harama, Jummai dillaliya. Ita duniya ba gurin zama ba, ita duniya ba madawwama ba, duk abin da ka shuka shi za ka girbe.
Ai in kana tare da mutane zaman amana na alkawari, to ka nuna musu wani hubbasa kai ba a ɓangaren sana'a. Wannan a sa ta da dogon ɗaki ke ma ki riƙa ɗan kunnawa kina kallon wani. In Allah ya na ba ki kan ki ji komai. Ai yanzu aka fara. Yanzu aka fara. Kan ki ji komai. Ai yanci a hankali zai samu.
Ka kuma na
Ya ba wa. Ni ina wa yake haɗa yaro da waga. Ba ma bala ba, na fi wancan balan ma da yake so samu a wahala.
Jummai ta ɗauko duniya.
Ai ba wani oga duk duniya in ba Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Kice sannu bawan Allah. Sannu bawan sannu masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ki ci gaba da addu'a kuma a sai ne ba ya tono.
Kuma ƙashin mu ne arziki ma ya
Wallahi wa ya aika yi ma bai ma da ba zai haɗuwa to ba dai an gano kila wannan da dan matakan mana ba. Eh magana.
Yayan, ni ba gaskiya wallahi ba da wannan da ka babba, ni wallahi ba ka kasan nan zai. Dubai nake so in je wallahi. Yanzu wani sabon saurayi ne ya addabe ni, lalle lalle yana son in tafi Dubai. Shi ne na ce to bari in shawarce ki, ya kika gani? Ina gama takabar nan in tattara ina ina.
Ki tafi ki samo mana, ki bani abin da za ki bani in ɗora jari na. Ki yi ta tafiya duk inda za ki tafi.
Masha Allah.
Da zan gaya.
Masha Allah.
Ke jin
Allah sarki babban ya uwa, ina yin ki sosai babban ya uwa.
Ba kun ka kuɗin kin bani ba wani
Ba a'a ba daɗin baki da salamu alaikum wa zan ba. Amma alaikum salam. Uwa taki.
Sai da nake da sannan ku da zuwa.
Na je can gida ai Fa'iza ta ce min wai an miki rasuwa kina nan.
Kin ga mijin ƙanwar da wani ya rasu. Shi ne ya zo. Muke tsaya ta zaman ta kawo.
Mata gaisuwa. Ina gajiya. Ya ƙara haƙuri, mun gode Allah.
Allah ya ji kansa.
Amin.
Wallahi dama wannan baiwa Allah ce ta zo ta sami ni. Aure za ta ɗaura kuma gobe gobe ne in gaya miki uwar ɗaki. Na ce to an zama bai ganna ba, bari in ba zama in je. Na san dai ba za a rasa yadda za a yi ba insha Allahu kayan ɗaki take so.
Ai ba a wasa da aure. Ba a wasa da aure. Daman mu an riga an haɗa wani kayan za a zo a ɗauka, amma tun da nata gobe ne, su ma waɗancan gobe ne, amma zan sa a musu nasa tun da ita sai ta zo ta ɗauka da wuri wuri.
To shi ke.
Amma da kuɗi a hannunki?
A ba matsala, akwai kuɗi.
Ba ana so a ciro min cash.
A'a, akwai ATM ce a baya a ci.
Akwai POS. Sauri ba a gobe da sanyin jiki. Gaskiya kina ƙaunata.
Yau da yaya.
Kin san kayayyaki na ba na wasa ba ne, saboda na yi fariya duk garin nan babu mai kaya irin nawa. Babu kayan ƙasashen daban na da shi. Kaya akwai na 500,000, akwai na 600,000, har na miliyan da akwai. Amma wanne kika zaɓa?
To, wanda da ya fi kyan, amma kuma ba a wani ɗan ragi?
Ana ragi mana idan an daidaita.
Irin kayan da nake so mai kyau. Ya kalla shi kai siya.
Ba shi da matsala, aikin zuwa gidan kaya. Yasa kike azarba ibn mijinki ya mutu? Ke yanzu ai an san kada wacce za a miki. Yadda kike wa kalan yan Turkiya irin na Turkiya za a miki.
Ina godiya.
Gobe da sassafe, da sassafe kina idar da sallah, ki zo ki ɗauka ne su sa sa su sa zo sa ɗan nasu da azahar. Amma kuma tsaya in yi waya. Ke yawwa yaro ne. Ba na son wani gaisuwa, ka haɗa kayan nan? To, da akwai wallahi wata yarinya da za a yi auren ta gobe. Tausayi ta bani. Wannan kayan kekiyar da ka haɗa, don Allah don Annabi za ta zo da asusuban fari, za ta zo ta ɗauka don ba a garin nan za a yi auren ba. Me yasa za a tafi a je an jera ka haɗa musu a basu? Awo, an gama duka? To babu damuwa, babu damuwa. Kan waya zo, to na gode, an gama. Gobe kina ita ce ana na gaya miki.
Assalamu alaikum.
Rike Allah har da Rasula Jummai dilla.
Ina wuni?
Lafiya.
An wuni lafiya.
Sannu da zuwa.
Bari mu je sai Allah ya
Sai kun zo an gode.
Da gaisuwa.
Sannu.
Wajen gudun lafiya. Tun bai gama ƙara shigowa cikin layin nan ba. Da ke ji da ki a san kina kayan saboda an yi da kuɗi, kuɗi kike buƙatar su zo hannunki. Idan mutum ko sadaka bakwai ba a yi ba.
Yaya sun yi gaisuwa ai.
Inda ake jimamin wani ya mutu, mutuwar nan ta zama maka ta'aziyya, ta zama maka jan kunne don ka gyara kanka, ka san yadda za ka koma Ubangijinka, amma ke mutuwar ba ta haifar miki da komai ba a rayuwarki, sai dai ka ta ƙara baza baki. To abin da nake da shi kawai, ki tsaya ki yi tunani sosai. Da can ƙananan ne iyaye muke da su suke ba mu imani, haka ne kuma haka ne?
Haka ne.
Yanzu an yi waye gari ba su manyan iyaye ne nake faɗa ai. Ke ba za ki tunanin nan gaba wani shirye a tare da ke ba, ba za ki tunanin nan gaba a dalilin ku bai samu rahamar Ubangiji ba. Wannan duniya da muke ganin ki suna ki talata zancen banza ce ba aikin banza ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duniya a wajen Ubangiji inda martabar ta kai ta fuka fukin sauro da Allah tabaraka wa ta'ala bai ciyar da kafin abin da ci komai a ruwa ɗaya ba. Da Shayar da kanki ko da maka ruwa ruwa ba ɗaya ba. Amma ke kullum tunani a kan ki tara duniya kike. Ke ce ya kamata ki ga inda na taka ne ne.
Mene yaya?
Ragowar ƙanyen ki su biyo don mu samu kyakkyawan tarihi a gidan mai jini kamar da yan suka biyo yan suka gani da ki. Amma mun rasa wannan wajen ki sai kullum ke da ki tara duniya ko sai ki tara duniya. To wallahi aikin banza ce. Ko ki shirya tafiyar ki koma baki da abin da za ki bi. In har ba ki dawo kin ba hanyar abin da ya kira miki.
Ai ina musu nasiha yaya.
Yaya, a yi haƙuri kuma ne baka da abokin da zai yi ƙauna.
Ya kike buƙatar ƙaunace ki? A hakan ne yanzu za a ƙaunace ki? Wa kike buƙatar ƙaunace ki yanzu? A haka kike zaton mutane za su ƙaunace ki?
La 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 la. Jummai Dillaliya, Jummai Dillaliya, Jummai Dillaliya, Jummai Dillaliya.
Salamu alaikum. Nawa kwandon tumatir? Gaskiya ɓarawo ne kai.
Kamar ya ɓarawo hajiya.
Wannan fa?
Nan 705.
Sannu ɓarawo. Wannan ɗan gurjin fa?
300.
Kai yanzu haka kake niyyar zaka tara arzikin duk wannan wuyar shinkafan da ake baka je a jikinka?
To ai shinkafa dai tsada ya kayan miya ba dole su tsada.
To ai ɗazu a kasuwa wannan na ga 150, wannan ₦50. Kai kuma ka zo ka ƙara wajen 800, wajen 8,000, a haka za ka yi arziki?
Da ko a gidan gona ai ba za ki samu wannan.
To yanzu za ka rage mu in siya ko sai na nuna maka halina?
Nawa za ki saya?
Da wannan da wannan da wannan da waccan albasa ga baki ɗaya 2,000. Albarka, albarka.
Ina ga ₦200 wanko. A hajiya. Ku gaba ku gaba ku gaba.
Dillaliya, Dillaliya,